أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take a gurin kowa take, Allah kuma ka ba mu ikon binta. Allah kuma ka nuna mana ƙarya a duk inda take a gurin kowa take, Allah kuma ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, ko da yaushe ba mu gushe ba, fatanmu kaka addinin gaskiya yake mu ɗora al'umma a kai, kuma mun ɗauɗa mara insha Allahu ba za a ha'inci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da mu ba. Ba zai tafi yaban mutane akan hanya fara ta tas, wanda daren wannan rana kamar ranar ta yake, sa'annan waɗansu su zo su gurɓata masa addini da hanyar da ya bar bayi a kai, sa'annan mu zuba ido. Wallahi ba za mu yi haka ba. Dole ne mu bayyana abin da yake na shari'ar Allah, mu bayyana abin da ya saba wa shari'ar Allah, ba don komai ba saboda sauke nauyi da Allah ya ɗora mana. Kada mu shiga faɗin Allah: innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Shi yasa a gurguje wani topic nake da shi cikin wannan dare, gashi nan ka gan shi, Shehu da siffar Allah gaba ɗayan tafa. Kada ka zaci cewa wata siffar Shehu yake da ita banda wata, a'a, gaba ɗayan siffar Allah Shehu ya siffanci da ita kakaf, bai bawa Allah komai ba. Wannan a addinin Musulunci, a addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tsantsar kafirci ne, saboda ayoyi da yawa cikin Alkur'ani da kuma hadisai daga baki mai tsarki, bakin da baya furta son zuciya, baya ƙarya, bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanda a gurguje zan ɗan fara muku da ayoyi na Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi cikin littafinsa mai tsarki: laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Masana lugha, yare na Larabci, musamman waɗanda suke batun alhaƙiƙatu wal majaz, cikin aqsamul majaz guda huɗu da sukan kawo cewa akwai almajazu bin ziyadati, akwai almajazu bin naqasi, akwai almajazu bin naqali, akwai almajazu bil isti'arati. To idan suka zo kan irin wannan aya da Allah ke cewa laisa ka mislihi shay'un, wannan kafin ɗin wanda a ma'ana kuma haka take, tana matsayin mislu ne, tana matsayin mislu ne. Wannan kafin ɗin laisa ka mislihi, wannan kafin tashbihi ɗin, an gane, wannan kafin tashbihi ɗin a ma'ana ma tana matsayin mislu ne.
Sukan ce ayar abin da ke ɗauke a cikinta mislu biyu ne. Da Allah ya ce laisa ka mislihi, kaga laisa ka misli, in muka ɗauka kafin ɗin nan wato a ma'ana mislu ce, to asalin ayar shine laisa misla mislihi shay'un, wanda kuma a ƙa'ida na larabci wannan tarkibin ya fi ƙarfi, ya fi ƙarfi gurin kore kamanceceniya na Allah da waɗansu halitta da abin da ba shi ba. Wato kaga a ma'ana in ka tashi zaka fassara ai sai ka ce laisa misla mislihi shay'un. Shay'un ɗin nan Allah ya ambace shi bitankiri, zaka ga na kira ce shay'un. Sa'an nan kuma laisa yana daga cikin hurufin nafi. Kaga kenan zaka fitar da ƙa'ida na malama da suke cewa annakiratu fi siyaqin nafi tufidul umum ko kuma ta ummu. Nakira shay'un ɗin nan nakira ne, to nakira a cikin siyaƙi na korewa gashi laisa daga cikin hurufin nafi. Laisa misla mislihi shay'un, babu wani abu irin irinsa, babu ko menene, babu wani abu irin irinsa. Kaga a cikin abin da malama suke kiransa wai qiyasul jali, malaman usulul fiqh, ko kuma qiyasul aulawi, an ce laisa misla mislihi shay'un, wato irin irinsa babu. Kaga min babi aula kada a sami irinsa, saboda irin irin Allah ma babu. Kaga qiyasul aulawi, kaga ai min babi aula ma irinsa babu, tunda irin irinsa ma babu. Kuma ga za ka ga taukidin ya fi ƙarfi. Sai Allah ya ce laisa ka mislihi, bi ma'ana laisa misla mislihi shay'un, babu wani abu irin irin Allah, babu shi, irin irinsa ma babu, ballantana irinsa. Wa huwa sami'u, shine mai ji shi Allah, albasiru kuma mai gani. Kaga wannan ayar ta kore kamanceceniyar Allah da bayinsa. Haka in ka duba cikin suratul ikhlas tun daga farkonta har ƙarshenta, Allah yana kore kamanceceniyarsa da bayinsa, ababen halittarsa, baya kama da su, ba wani da ya kasance tamkarsa, babu. Tun daga ƙul huwallahu ahad, Allahu samad. Wato ka duba hatta farkon ayar, Allah bai ce ƙul huwallahu wahidun ba, saboda wahid zai iya a samu sanihi nabiyinsa wahid. Sai Allah ya ce ahad, bi ma'ana allazi la thaniya lahu. Qul huwallahu ahadun, ka ce shi Allah ƙwallon ƙwalle guda, ba shi da na biyu. Sa'annan Allahu samad, sa'annan Allah shine abin nufin bayi da buƙata, Allahu samad. Sa'annan lam yalid, bai haifa ba shi Allah, walam yulad, kuma ba a haife shi ba shi Allah. Sannan walam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga nan ma akwai annakiratu fi siyaqin nafi, saboda lam tana daga cikin hurufin nafi wal jazmi kuma. Walam kaga yakun Kaga wannan majzumun ne, an gane, majzumun ne wannan yakun ɗin nan majzumun ne bi harfil jazmi allazi huwa lam, shi yasa aka ce yakun. To kaga walam yakul lahu kufuwan ɗin nan, kufuwan ɗin nan kaga shine maf'ulin bihi, amma ga fa'ilin can, an gane, ga fa'ilin can. Ko kuma ka ce wannan shine khabaru kana amma muqaddam, an gane, shi ismu kana ɗin gashi can a can ƙarshe. Walam yakul lahu kufuwan ahadun. Don haka Allah maɗaukacin sarki babu wani da ya kasance tamkarsa, babu wani da ya kasance tamkar Allah, babu shi. Kowane ne, ba wanda ya kasance tamkar Allah, babu. Walam yakul lahu kufuwan ahad kenan, babu wani wanda ya kasance tamkar Allah, babu shi. Hakan nan in ka duba cikin faɗin Allah, hal ta'lamu lahu samiyan, kaga wannan hal tana daga cikin huruful istifham, amma nan al-istifham ne bi ma'anan nafi, wato tambaya ne da ma'anar korewa. Hal ta'lamu lahu samiyan, shin ka san wani mai kama da Allah? Shin ka san wani irin Allah? Bi ma'ana babu wani wanda ke kama da Allah, babu. Hal ta'lamu lahu samiyan. Kaga waɗannan ayoyi suna tabbatar da koruwar kamanceceniyar Allah da bayi. Allah baya kama da bawa, Allah baya kama da bawa, baya kama da halittarsa shi Allah. Haka kuma malaman musulunci, an gane, haka malama na musulunci suka tabbatar da haka da kuma hadisan manzo Allah sallama. Wato saboda mu da'awan mu ta gini ne akan tauhidi, da'awan mu ta gini ne akan tauhidi, shi yasa zan buɗe cikin littattafai na malaman Ahlus sunna saboda na tabbatar muku da cewa abin da ke cikin littattafan wa'annan kafirci ne, abin da ke cikin littattafanmu kuma tauhidi ne. Zan fara shiga cikin littattafai namu in tabbatar da abin da wa'annan ayoyi suka tabbatar, sa'an nan kuma daga nan sai mu koma cikin littattafan ɗariƙa sai mu tabbatar da topic ɗin da muka zauna domin sa. An gane, sai mu tabbatar da topic ɗin da muka zauna domin sa shine Shehu yana kama da Allah, Shehu ma kamar shi ne Allah, Shehu yana kama da Allah, yana siffantuwa da siffar Allah. Kai saboda tsananin siffantuwar Shehu da siffofi na Allah, kai ka ce ma shi ne Allah ɗin. Wannan haka yake cikin Jawahirul Ma'ani. Za kuma mu nuna wa jama'a su gani, za mu nuna wa jama'a su gani yanzu yanzu insha Allahu. Amma mu koma, an gane, mu fara, mu koma mu fara da Allah. An gane, mu koma mu fara nuna rashin yuyuwar hakan, mu fara nuna rashin yuyuwar hakan cikin littattafai na malamanmu, wanda daman malamanmu sun gina da'awarsu ne akan tauhidi, sun gina da'awarsu ne akan tauhidi. Mu koma mu fara da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, mu fara da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Mu fara da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Ku yi haƙuri, ina so in juyar da kyamarar ne don karatun yadda za mu ringa yi, yadda za mu ringa nuna musu, yadda za mu ringa nuna musu za mu ringa yi. Mu fara da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, shi zai biya musu ka ji tauhidi tsantsa. Kai, malaman sunna, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka malaman sunna da alkhairi. Mu fara da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya.
Mu fara da shi. Shi zai koya muku tauhidi yanzu. Yanzu tauhidin Wahabiyawa za ku kwankwada. Na kaɗaita Allah. Ku bari mu ɗan yi wannan saboda ina so ne haka a ringa gani ya fito tar. Ina so ne a ringa gani ya fito tar. Mu koma cikin littafin Al'aqidatul Wasitiyya ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Mu koma cikin littafin Al'aqidatul Wasitiyya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya shine zai biya muku karatu yau. Karatun tauhidi tsantsa za ku kwankwada. Gashi Al'aqidatul Wasitiyya ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, mu fara biya muku ita. Mu fara biya muku ita. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya cikin albabul awwal, daga farko, al'imanu billahi ta'ala, imani da Allah Maɗaukaki. Tsa'in duba in gani, shin karatun yana fitowa ana gani sosai? Tsa'in duba na gani, karatun yana fitowa ana gani sosai ko kuwa? Tsa'in duba na gani, karatun yana fitowa ana gani sosai ko baya fitowa? An gane? Ku tsaya in wannan da Allah in duba na gani. Karatun yana fitowa sosai ana gani saboda wayanda ba su da tauhidi, yan ɗariƙa, kafin mu zo kanku ku ringa gani tsantsa. Ina so in shiga cikin Facebook ne don in tabbata kuna gani. In tabbata kuna gani. Ina zuwa. Zan shiga cikin Facebook ne. Zan shiga cikin Facebook ne. Kasan ba na shiga saboda suna nan suna zagi in ka bibiya. Haka suke zage-zage. Yawa, haka suke zage-zage. Gaskiya gaskiya sai an ƙara faɗaɗa shi. Amma in aka faɗaɗa shi sai a yi gaba da shi. Yawwa, kai. Aka faɗaɗa shi sai a yi gaba da shi yadda za a ringa gani tartar. Ai sai mun biya muku karatu. Ba yanda za a yi kun zo a zamaninmu, wallahi mu bakku wa'annan su ɓatar da ku, ba zai yiwu ba. Dole mu biya muku tsantsar tauhidi. Ku bari gashi nan ina ƙara faɗaɗa shi. Yawwa, kai, ai ya fito tartar. Kai, yan ɗariƙa za ku sha tauhidi. Wallahi za ku sha tauhidi. To mu je gashi a cikin littafin Al'aqidatul Wasitiyya. Daga farko, tsaya ka ji abin da yake ciki. Cikin alfasul awwal, fasali na farko, alƙawa'idul asasiyya, ƙa'idodi na tushe, na ginshiki na tushe, fil imani, cikin imani, bi asma'illahi wa sifatihi, da sunayen Allah da kuma siffofinsa. To gashi Ibnu Taymiyya ce wa minal imani billahi, yana daga cikin imani da Allah, inji Sheikhul Islam Ibnu Taymiyya, shine al-imanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitabihi, imani da abin da ya siffanta kansa da shi, shi Allah, cikin littafinsa. Dole ne kai imani. Kaga isbatu ma asbata wallahu li nafsihi kenan. Tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa kenan. Isbatu ma asbata wallahu li nafsihi kenan. Shi yasa yana daga cikin imani da Allah imani da abin da ya siffanta kansa da shi cikin littafinsa. Wa bima wasafahu bihi rasuluhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin imani da Allah imani da abin da manzan Allah Annabi Muhammadu ya siffanta Allah da shi. Dole ne kai imani da wannan. Sai abu na gaba, al-ibtiadu an at-tahrif wat-ta'til wat-takyif wat-tamthili. Shine wannan ka'idar.
Alibti'adu, nesantuwa, sai ka nesanta kanka an taharifi, gabarin tawili, gabarin canjawa Allah magana. Ga abin da Allah ya ce, Allah ya ce yadu. Idan ka zo taharif ɗin imma ma'anawi ko kuma lafazi, duk haramun ne. An gane? Kuma yahudanci ne, sunna ne na Yahudawa. To da haka nisanta gabarin canjawa Allah magana, tawili kenan, wata atil, da kuma musanta siffar Allah, wanda jahamiyya haka suke yi. Wata kayif, sa'an nan kuma da kayyafawa, shine zikiru kaifiyati sifati. Allah ya ce yana da hannu, sai ka faɗi yanda hannun Allah yake, to sai ka nisanci wannan. Ba a haka a mazhabi na Ahlus sunna, a aqida ta sunna ba a haka. Shine at-takyif wat tamsil. Sa'annan sai ka nisanci misalta Allah da bayi. An gane? Akwai bambanci tsakanin takyif da kuma tamsil. An gane? Shi tamsil takyif ne wa ziyada. An gane? Takyif ne wa ziyada. Shi takyif shine ka faɗi yadda siffar take, shi kuma tamsil bayan ka faɗi yadda take kuma sai ka kamanta da ta bayi. Shi yasa suke da ƙa'ida. An gane? Sukan ce kullu mumassilin mukayyifun wa laysa kullu mukayyifin mumassilan. An gane? Ba dukkanin mumassili wanda ya kamanta Allah, ya misalta Allah, ya kamanta Allah da halitta, to wannan mukayyif ne. An gane? Kullu mukayyifin, a'a, kullu mumassilin mukayyifun wa laysa kullu mukayyifin mumassilan. Dukkanin wanda yake misalta Allah da bayi, to ya kayyafa Allah da bayi dama. Takyif ne wa ziyada. An gane? Saboda ba yanda za a yi ya kamanta Allah da bayi, to sai ya fara sanin yanda siffar Allah take, sai ya fara saninta. Shi yasa ma da ya santa, sai kuma ya san tana kama da ta halitta. Shi yasa bambancin tamsil kenan da kuma takyif. To duk a mazhabi na Ahlus sunna sai mutum ka nisanci wannan. Takyif shine ka ambaci yanda siffar take, shi kuma tamsil bayan ka san yadda take sai ma ka ce irin ta bayi ne. To wannan ka'ida ne, sai ka nisanci wannan. Shine al-ibtiadu an at-tahrifi wat ta'til wat takyif wat tamsili. To gashi zai faɗi ka'idar bayan ka yi imani da Allah. To daga cikin imani da Allah shine kai imani da abin da Allah ya siffanta kansa da shi cikin littafinsa. Sa'an nan yana daga imani da Allah kai imani da abin da manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya siffanta Allah da shi. Sa'an nan ƙa'ida na biyu shine nisantar canjawa Allah magana, tawili, da kuma musalta, ka musanta, ka yi inkarin siffar Allah da ya tabbatar wa kansa. Sa'an nan sai ka nisanci kayyafa Allah, sai ka nisanci tamsil wa Allah, kamanta Allah da halitta. Sai Ibn Taymiyya ce min ghairi taharifin, imani da abin da Allah ya siffanta kansa da shi ko manzon Allah ya siffanta Allah da shi, to min ghairi taharifin, ba tare da taharifi ba, canjawa, tawili, wala ta'tilin, ba tare da musalta, ka musanta siffa ta Allah ba. Dole ka yi imani da ita, ka tabbatar da ita. Sannan bayan ka yadda da ita, ba ka yi inkarinta ba, wa min ghairi takyifin, ba tare da kayyafawa ba, shine ka faɗi yanda take. An gane? Ko ka nuna ka san ai kaza take, yanayinta kaza, siffa ta Allah ba a haka. Wala tamsilin, sa'an nan ba a misalta ta, ka.
Ce ai irin ta bayi ce ko irin ta halitta kaza ne, ba a haka. In jiwa in ji Ibnu Taymiyya. Mu je Ibnu Taymiyya ya ba su tauhidi. Ibnu Taymiyya ce bal yu'minuna, ya ce bari dai suna imani su ahli sunna, bi anna Allah ta'ala, da cewa Allah Maɗaukaki, laisa kamislihi shay'un, babu wani abu irin irinsa babu, wa huwa sami'u, shine mai ji, albasiru, mai gani. Ibn Taymiyya ya ce fala yanfuna anhu ma wasafa bihi nafsahu, fala yanfuna anhu, ba sa korewa ga barin Allah, ma wasafa bihi nafsahu, abin da ya siffanta kansa da shi su kore, su ce a'a. In dai Allah ya faɗi suna imani ne. Sai ƙa'ida na uku, al-ilhadu fi asma'illahi wa ayatihi, kutse riga malam masallaci, an gane, cikin sunayen Allah da ayoyin Allah. Sai ce wala yulhiduna fi asma'illahi wa ayati. Su ahli sunna, mu wahabiyawa in kaga dama, yan izala in kaga dama, ahli sunna in kaga dama, wala yulhiduna fi asma'illahi, ba sa ilhadi su kutse cikin sunayen Allah, wa ayatihi, da ayoyin Allah, ba sa shishigi. Sa'an nan kuma wala yumassiluna sifatihi bi sifati khalqi, kaga wala yumassiluna sifatihi, ba sa kamanta siffofi na Allah, an gane, su musalta su bi sifati khalqihi, da siffofin halittarsa, ka'ida ne. Amma za mu ji su Shehu Tijjani suna yi, za mu ga littafi. Mu dai gashi Ibn Taymiyya ya ce ba sa yi. Wala yumassiluna sifatihi bi sifati khalqihi, ba sa misalta su kamanta siffofi na Allah da siffofin bayi, ba sa haka. Ibn Taymiyya gashi sai malam ya ce la yuqasu Allahu bi khalqihi, ba a ƙiyasta Allah da halittarsa. La yuqasu Allahu bi khalqihi, ba a ƙiyasta Allah da halittarsa. Wannan ƙa'ida ce. Duk da cewa suna cewa ƙiyasul aulawi yakan shiga cikin babin siffofi na Allah, wato ta hanyar shi ne duk wata siffa da ka gani tana da kyau, an gane, to ta Allah ta fi ta kyau, ta Allah ta fi ta kyau. In ka haɗa ta da ta Allah, ta Allah ta fi ta kyau. Duk wata siffa da take da ɗaukaka ta halitta, ka haɗa ta da ta Allah, ta Allah ta fi ɗaukaka. Shine walawul masalul a'la kenan, an gane. Amma umuman ƙa'ida la yuqasu Allahu bi khalqihi, ba a ƙiyasta Allah da halittarsa. Duk za mu ga Shehu Tijjani duk yana yi. Kamar an tambayi Ibn Taymiyya me yasa ba a ƙiyasta Allah da halitta, sai ya ce li annahu, saboda shi subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, la samiyya lahu. Kaji, ai ba shi da mai kama da shi, ballantana a ƙiyasta, ba shi da mai kama da shi. Amma Shehu zan nuna yana kama da Allah. Shehu yana kama da Allah cikin Jawahirul Ma'ani. Shehu shi yana kama da Allah, amma Ibn Taymiyya yana cewa la samiyya lahu, ba shi da mai kama da shi, shi Allah. Sannan wala kufuwa lahu ko wala kufu'a lahu, sannan ba shi da tamka, babu tamka gare shi ai. Shi yasa ba a kiyasta shi da wani, ba shi da tamka, ba shi da sa'a ai shi Allah. Wala nidda lahu, Allah ba shi da kini, ballantana a haɗa shi a ce ga wani da za a haɗa shi da Allah, a kiyasta shi da Allah. Ya ce ai ba shi da shi, in ji Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya ce wala yuqasu bi khalqihi subhanahu wa ta'ala, ba a kiyasta shi da halittarsa shi Allah subhanahu wa ta'ala, ba a kiyasta shi. An gane, ba a kiyasta shi. Sannan ya ce fa innahu subhanahu a'lamu bi nafsihi wa bi ghairihi. Fa innahu, lalle shi Allah subhanahu tsarkakakke, a'lamu bi nafsihi, ya fi kowa sanin kansa, wa bi ghairihi, kuma ya fi kowa sanin waninsa. Kai karan kanka Allah ya fi ka sanin kanka. Sannan wa asdaqu qila, Allah ya fi kowa Gaskiyan magana, gaskiyar zance. Wa ahsanu hadisa, Allah ya fi kowa kyawun zance, min khalqihi, Allah ya fi halittarsa kyawun zance, ya fi halittarsa sanin kansa, ya fi halittarsa sanin waninsa, ya fi halittarsa gaskiyan magana shi Allah. Kaga wannan shine tsantsar tauhidi. Ba inda aka haɗa Allah da halitta, wannan shine tsantsar tauhidi. Na ganin uwa ya ɗan karkace, ku bari saboda ya fito tartar in sa wannan abin a nan, saboda abin kada ya karkace. Gashi na gyara, gashi na gyara, an gane, gashi na gyara saboda abin ya fi fitowa. To kaga wannan tsantsar tauhidin wahabiyawa kenan, tsantsar tauhidin wahabiyawa kenan. Akwai abu na biyu da zan shiga in karanto, sannan sai in kutsa na nuna inda Shehu Tijjani yake kama da Allah cikin Jawahirul Ma'ani, kamar ma shi ne Allah ɗin. Kafin na nuna wannan, 'yan bida'a dillalan sharri wahabiyawa haka suke ce mana, ko su ce wahabiyawa suna kamanta yanda siffar Allah take, dillalan sharri su ce wahabiyawa suna kamanta yanda siffar Allah take. Sai suke kawowa wai Sheikhul Islam Ibn Taymiyya wai ya taɓa zuwa yana karatu a cikin masallaci, an gane, yana magana akan hadithun nuzul, hadisin da ke cewa Allah yana sakkowa. Wai sai Ibn Taymiyya wai sai ya sakko matattakala ta wannan mimbarin, wai sai ya ce wai Allah yana sakkowa kamar yanda nake sakkowa haka. Za mu je bayan mun gama da namu sai mu koma naku ai, saboda naku ne topic wannan, muna gaya muku ne saboda ku karanci yanda ake tauhidi. To mu koma mu tambayi Ibn Taymiyya menene matsayinsa akan irin wannan abu. Ga littafin Ibn Taymiyya at-Tadmuriyya, at-Tadmuriyya, ka gan shi, tahqiqul isbati lil asma'i was sifati wa haqiqatul jam'i bainal qadari wash shar'i. Kaji, tahqiqul isbati lil asma'i was sifati, tabbatawa, an gane, tabbatawa da siffofin Allah da sunayen Allah, a tabbatar da su, da kuma haƙiƙanin yadda za a haɗa tsakanin alƙadar wa shar. An gane, akwai ayatullahi alkauniya, akwai ayatullahi ash-shar'iyya, akwai ƙadarul kauni, akwai ƙadarul shar'i. To yanda za a yi a haɗa, duk tauhidi ake koya muku. To mu je cikin wannan littafin mu tambayi Ibn Taymiyya. Ban san ko peji na nawa ba ne, amma zan shiga cikin sa. Yaya Ibn Taymiyya, tsaya in shiga cikin sa in ji shin abin da suka yi ma sharri Ibn Taymiyya za ka yi musu kai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, wannan bawan Allah, to yanda yake kace-kace da yan bid'an nan, ga wata ƙa'ida Ibn Taymiyya zai faɗe ta. Ga wata ƙa'ida ta shine zai yi wa masharranta dillalan sharri raddi. Akwai wata ƙa'ida da ya kawo, alƙaulu fi sifati kal fi zati. Wannan ƙa'ida ce ta malaman tauhidi, an gane. Gashi cikin wannan littafin at-Tadmuriyya, gashi cikin shafi na 43, shafi na 43, gashi nan. Kaga shine al-aslu Thani, ƙa'ida ta biyu. Ibn Taymiyya zai karanta muku tauhidi tsantsa, a nan ne kuma sharrin da kuke masa zai muku kaca-kaca. Sannan kuma sai mu koma na Shehu Tijjani. Ibn Taymiyya gashi Malam zai faɗi ƙa'ida sannan ya koma ya nuna inda aka samu wannan ƙa'idar. Ya ce al'asul sani, ƙa'ida ta biyu, asali na biyu, alƙaulu fi sifati kalƙaulu fi zati. Magana cikin siffofin Allah kamar magana ne cikin zatin Allah. Wannan ƙa'ida ce, mu fahimce ta sarai. Alƙaulu fi sifati kalƙaulu fi zati. Magana cikin siffofin Allah kamar magana ne cikin zatin Allah. Wato in dai zaka san yanda siffar Allah take, to dole zaka san ma yanda zatin Allah yake. Kana cewa ka san siffar Allah ko, to kamar ka ce ka san haƙiƙanin zatin Allah ne. Shi yasa ba a san haƙiƙanin kaifiyar siffar Allah ba. Kana cewa ka san kaifiyar ta, to ka san kaifiyar zatin Allah kenan. Saboda magana cikin siffofin Allah kamar magana ne cikin zatin Allah. In kuma baka san siffar Allah ba ko, to ba yanda za a yi ka san zatin Allah yanda yake, saboda ai baka san siffarsa yanda take ba. To shi yasa yayin da kace ka san kaifiyar siffar Allah, kamar cewa kake ka san kaifiyar zatin Allah kake cewa. An gane? Shine alqawlu fi sifati kalqawli fi zati. Magana cikin siffofin Allah kamar magana ne cikin zatin Allah. Ibn Taymiya ya ce wa haza, wannan ka'ida, wannan asali, ya tabayyanu, yana bayyana ne bil asli sani, da asali na biyu. Ko wannan yana bayyana ne da asali na biyu. Yace wa huwa an yuqala, shine a ce gashi alqawlu fi sifati, magana cikin siffofin Allah, kal qawli fi zati, kaman magana ne cikin zatin Allah. Kana cewa ka san kaifiyar siffar Allah, to kamar cewa kake ka san kaifiyar zatin Allah ne, saboda alqawlu fi sifati kal qawli fi zati. Ibn Taymiya ce fa inna Allah, lallai Allah fa, laysa kamislihi shay'un, babu wani abu irin irinsa, ai laysa misla mislihi shay'un, babu wani abu irin irinsa, babu shi Allah, ba wani abu irin irin Allah. Yace lafi zatihi, ko a cikin zatinsa babu wani abu irin irinsa, inji Ibn Taymiya, ba wani abu irin irin Allah cikin zatin Allah. Yace wala fi sifatihi, haka nan cikin siffofinsa babu wani abu irin irinsa, ba wani abu da ya kama, ba wata sifa da ta yi kama da irin ta Allah. Irin irin siffar Allah babu cikin halitta. Sai ya ce wala fi af'alihi, haka nan ko cikin ayyukansa babu wani aiki da ya kama da aikin Allah, babu. An gane? Shine fa inna Allah laysa kamislihi shay'un la fi zatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Lalle Allah babu abu irin irinsa, ko da cikin zati ne babu wani abu irin irinsa, ko da cikin siffofi ne babu abu irin irinsa, ko da cikin ayyukansa ne babu abu irin irin aikin Allah. Sai ya ce fa'iza kana lahu zatun haƙiƙatan, nan ne jahilin furob da ƙiƙi ya ringa fassara wai haƙiƙatan wai a irin namu. Da ƙiƙi mai karyayyen haƙori mahaukaci ya ringa fassara haƙiƙatan irin namu, sai da ne masa gyara sai ya koma ya canja. Haka yake sai ya laɓe, in ka bibiya yana ƙasa yana kallon mu yanzu. To ka sha karatu ko da nan ba kai mana addu'a ba ma samu lada. Ya ce fa'iza kana lahu zatun, ya ce idan ya zamanto Allah yana da zati haƙiƙatan, akwai shi, ba khayal ba ne, ba majazi ba ne. Ba majazi ba ne, don shi majazi, an gane, la haƙiƙata lahu, ai khayal ne, an gane, kuma zai iya yiwa a kore shi. Daga cikin alamomi na majazi shine ya sihu nafiyuhu, zai iya yiwa a kore shi, ko ya juzu nafiyuhu, kore shi za a iya yi. Shi kuma zatin Allah Siffar Allah a haƙiƙatan ne, kishiyar majazi. An gane, haƙiƙatan ne. Asalin kalmar inda Allah ya ce yadu, asalinta a larabci yadu. Babu a ce majazi, a ce ai wani wannan ba hannu ake nufi ba, la haƙiƙata lahu, wani halitta ce, wani abu ne, sai Allah ya kirawo shi da yadu, sai ya jingina zuwa gare shi. A'a, ba a yi wa Allah wannan shishigin. Shine Ibnu Taymiyya ya ce fa iza kana lahu zatun, in ya zamanto Allah yana da zati haƙiƙatan, akwai shi ba babu ba, ya ce la tumasilu zawati, to wannan zati na Allah ba ta kama da sauran zatuttuka duka. La tumasilu zawati, ba ta kama da dukkanin zatuttuka, duk wani zati da ka sani to ba ta kama da zatin Allah. Sai ce fazzatu, ita zatin nan ta Allah, muttasifatun, mai siffantuwa ce ita, bisifatin, da waɗansu siffofi, haƙiƙatan akwai su, haka suke siffofin. An gane? Sai dai la tumasilu sifati sa'irin zawati, siffofin nan na Allah wanda akwai su ba sa kama da siffofin sauran zatuttuka. An gane? Fazzatu, siffan zatin nan na Allah, muttasifatun, mai siffantuwa ce, bisifatin, da wa'insu siffofi, haƙiƙatan akwai su. Eh, ba majazi ba ne, haƙiƙatan. An gane? La tumasilu sifati sa'ir zawati, to ba sa kama. An gane? Da siffofi na sauran zatuttuka kakaf. Wannan ƙa'ida ta farko kenan. An gane? Ƙa'ida ta farko kenan. Mu je kuma. Sai ya ce jawabun liman sa'ala an kaifiyati sifatin min sifatin layi. Kun ji ko yadda ake biya muku karatu? Eh, jawabun, ba da amsa. An gane? Jawabu man sa'ala za a ce. An gane? Jawabu man sa'ala. An gane? Ko kuma jawab man sa'ala, ko jawabun sai ka ce man sa'ala, kuma jawabun sai ka ce man sa'ala. Duk za ka iya faɗi. Ko ka ce jawab man sa'ala, ko jawabu man sa'ala, ko jawabun man sa'ala an kaifiyati sifatin min sifatin lahi. Jawabu man sa'ala. An gane? Ko kuma jawabun, ba da amsa. Man sa'ala, wanda ya yi tambaya, an kaifiyati sifatin, dangane da yanda wata siffa take. Ya tambaya kaka take, min sifatin lahi, daga cikin siffofin Allah. Kamantawa za a yi Ibn Taimiyya ko me za a yi? Ibn Taimiyya zai yi bayani, sai ya ce fa iza qala sa'ilu, idan mai tambaya ya ce kaifa stawa alal arshi, yaya ya daidaita akan al'arshi? In wani ya tambaya ya ce yaya Allah ya daidaita akan al'arshi, Ibn Taimiyya zai ba da amsar kaka za a ce masa. Sai Ibn Taimiyya ya ce ƙila lahu, sai a ce da shi kama ƙala Rabi'atun wa Malikun wa ghairuhuma, kamar yanda Rabi'a da Imamu Malik da wa'yansunsu suka ce, to ga abin da suka ce, shi ma sai a bashi irin amsar da suka bayar. Ga amsar da suka bayar shine alistiwa'u ma'alumun, daidaito sanannen abu ne, abin sani ne, an san ma'anarsa a larabci. Alistiwa'u ma'alumun, daidaito sanannen abu ne, ana cewa daidaito, an gane, an san ma'anarsa. Wal kaifu, yaya ɗin kuma Allah ya daidaita, yanda Allah ya daidaita ɗin, majhulun, abin jahilta ne, an jahilci haka, ba a sani ba. Yanda Allah ya daidaita ɗin ba a sani ba, kaifiyar yanda Allah ya daidaita ɗin ba a sani ba, shine wal kaifu majhulun. Sannan wal imanu bihi, imani da cewa Allah ya daidaita ɗin, Wajibun, dole ne, tilas ne kai imani, ai Allah ne ya faɗi, dole ne kai imani. Sa'an nan kuma wasu'alu anil kaifiyati bid'atun, tambaya ma anil kaifiyati dangane da yanda Allah ya daidaita ɗin ma, ka tambaya ɗin ma bid'atun, biɗa ne. Saboda ai Allah ya katange, ai ba za ka sani ba, wala yuhituna bihi ilma. Allah ma ya katange, ya ma rufe ƙofar, ba za su kewaye da saninsa ba su bayi. An gane? Shi yasa ka tambaya ma ka ce ai ƙaƙa Allah ya daidaita ɗin ma biɗa ne, kuma dole kai imani da hakan. An gane? Kuma dole ka san ma'anar hakan, saboda alistiwa'u ma'lum, kuma kai baka san yanda Allah ɗin ya daidaita ba. Shine wal kaifu majhulun wal imanu bihi wajibun wa su'al anil kayfiyati bid'atun. Mu je shafi na gaba, shafi na 44. Ibn Taymiyya zai rafke masu yi musu sharri, masu yi masa sharri. Kamar an tambayi Ibn Taymiyya, me yasa ba za a yi tambaya ba a ce yaya Allah ya daidaita din? Me yasa tambaya din a ce yaya Allah ya daidaita din biɗa ne? Sai Ibn Taymiyya zai ba da amsa, ya ce li'annahu su'alun, saboda ai wannan tambaya ce amma la ya'lamuhu al-basharu, amma la ya'lamuhu al-bashar, game da abin da mutum shi bai san shi ba. Tambaya ne ake wa mutum game da abin da bai sani ba. Li'annahu su'alun amma la ya'lamuhu al-bashar, saboda tambaya ne game da ɗan adam abin da bai san shi ba aka tambaye shi. Sai ce wala yumkinuhumul ijabatu anhu, ya ce kuma mutane ba za su iya ba da wannan amsa ba, su ce ga yanda Allah ya daidaita. Da tsantsar tauhidi, masharranta, dillalan sharri, dillalan sharri ga ya tsiya. Gashi Ibnu Taymiyya yana faɗi da kansa a cikin At-Tadmuriyya, ya ce ba za a ce za a tambayi yanda Allah ya daidaita ba, tambayan ma biɗa ce. Yace li'annahu su'alun amma la ya'lamuhu al-bashar, saboda ai tambaya ne ake wa mutum dangane da abin da bai san shi ba, shi yasa a tambaye shi ma biɗa ne, bai sani ba. Wala yumkinuhumul ijabatu anhu, kuma mutane ba su iya ba da amsan nan ba, su ce ga yanda Allah ya daidaita. To ga mahalli shahid masu cewa Ibnu Taymiyya ya kamanta yanda Allah yake sakkowa. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa kazalika iza qala, hakan nan ma idan mai tambayar ya ce kaifa yanzilu rabbuna ila sama'id duniya, ya ce yaya Ubangijinmu yake sakkowa zuwa saman duniya. Shin Ibnu Taymiyya kamantawa za a yi? Ina dillalan sharri, ina yan biɗa, kafin na zo kan shehunanku. Ibnu Taymiyya zai ba da amsa. Shin kamantawa za a yi kamar yadda kuka yi masa sharri, kuka ce ya sako daga kan mimbari, ya kamanta ya ce haka Allah yake sakkowa? Ya ce wa kadhalika iza qala, hakan nan idan mai tambayan nan ya ce kaifa yanzilu rabbuna ila sama'id duniya, ya ce yaya ubangijin yake sakkowa zuwa saman duniya. Sai Ibnu Taymiyya ya ce qila lahu, sai a ce da shi kaifa huwa, yaya shi din Allah yake, yaya shi yake, tunda har kana tambayar yanda yake sakkowa, ƙaƙa yake? To Ibnu Taymiyya ya ce fa iza qala, idan shi wannan mai tambaya din ya ce ana la a'lamu kaifiyatahu, in ya ce ni ban san kaifiyar yanda Allah yake ba, to yaya za a ce masa? Sai Ibnu Taymiyya ce qila lahu, sai a ce da shi to wa nahnu muma la na'lamu kaifiyata nuzulihi, ba mu san yanda kaifiyar sakkowarsa take ba. Kun ji ko? Wa nahanu, kai dai ka san in dai ba da kiki ba ne kai, babu yanda za a ce nahanu ka ce wanda yake magana bai shiga ba, ba yanda za a yi ka ce haka. Shi yasa Ibnu Taymiyya ce qila lahu, sai a ce da shi wa nahanu, mu ma su Ibnu Taymiyya, mu ma yan Wahabiyawa, mu ma yan Izala, wa nahanu, mu ma ahli sunna, la na'lamu kayfiyata nuzulihi, ba mu san yanda sakkowar Allah ɗin take ba. Zai ba ku ka'ida, sai ce idhil ilmu bi kayfiyati sifati yastalzimu al-ilma bi kayfiyati al-mawsufi. Ga wata ka'ida, Ibn Taymiya ce idhil ilmu bi kayfiyati sifati, Saboda sanin yanda siffa take, yastalzimul ilma bi kaifiyatil mawsufi, zai lazimta sanin yanda wanda aka siffanta yake. Wato in ka san siffarsa, to dole za ka san shi kenan, dole za ka san zatinsa kenan, saboda sanin siffar yana lazimtawa a san yanda shi zatinsa yake. Tunda an san yanda siffarsa take, to dole zai lazimta a san yanda shi ma zatin nasa yake. Saboda mai alƙaulu fi sifati kalƙaulu fi zati. Idh ilmu bi kayfiyati sifati yastalzimu al-ilma bi kayfiyati al-mawsufi. Sanin yanda siffar Allah take yana lazimtawa dole a san yanda zatin Allah yake, shi da aka siffanta da wannan siffar. Saboda me? Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa huwa far'un lahu. Kaga? Wa huwa far'un lahu. Saboda ai wannan sanin siffar Allah reshe ne ai na zatin Allah. Reshe ne ai na sanin zatin Allah ɗin ai. An gane? Bi ma'ana al'ilmu bi kaifiyati sifati, an gane? Far'un an al'ilmi bi kaifiyatil mawsufi. An gane? Saboda me? Ai sanin yanda siffarsa take, to wannan sanin ai reshe ne na sanin yanda zatinsa yake, saboda alƙawlu fi sifati ko alƙawlu fi sifati, wannan alƙawlu fi sifati kalƙawlu fi zati. An gane? Saboda magana cikin siffar Allah kamar magana ne cikin zatin Allah. Ya ce wa tabi'un lahu, saboda ai wannan sanin siffar Allah ɗin yana bin sanin zatin Allah ne. Don haka in dai ka san yadda siffarsa take, to dole za ka san shi. Sai Ibnu Taymiyya ya ce fa kaifa tutalibuni? Sai ka ce wa mai shi, to yaya za ka neme ni bil ilmi bi kaifiyati sam'ihi? Yaya za ka neme ni ka ce in baka sanin yanda jin Allah yake? Wa basarihi, ka ce in gaya ma yanda ganin Allah yake. Wa taklimihi, ka neme ni ka ce in gaya ma yanda Allah ke magana. Wa nuzulihi, ka ce in gaya ma yanda Allah yake sakkowa, ka neme ni da haka. Wastiwa'ihi, da yanda Allah ya istiwa'i, ka neme ni da sanin hakan in gaya ma. Wa anta la ta'lamu kayfiyata zatihi, kuma kai baka san kaifiyar zatin nasa ba. Ina su Ibnu Batuta da danginsa dillalan sharri. Ibnu Taymiyya yana magana kafin na zo kan shehunanku. Za in ƙara karanta muku. Eh, za in ƙara karanta muku da Allah. Ibnu Taymiyya a cikin At-Tadmuriyya na Ibnu Taymiyya, gashi cikin shafi na 44, ya ce wa kazalika iza qala, hakan nan mai tambaya in ya ce kaifa yanzulu rabbuna ila sama'id dunya, in ya ce yaya Ubangijinmu yake sakkowa zuwa saman duniya, ya tambaye ka haka. Ibn Taymiyya ce qila lahu, sai a ce da shi kaifa huwa, to yaya shi din Allah yake? Tunda kana tambaye yanda yake sakkowa, to yaya yake? Fa iza qala, idan ya ce ana la a'lamu kayfiyatahu, ni ban san yanda zatin sa ai yake ba. Qila lahu, sai a ce masa wa nahnu muma la na'lamu kayfiyatan zulihi, ai ba mu san yanda sakkowarsa take ba. Idil ilmu bi kayfiyati sifati, saboda sanin yanda siffarsa take, yastalzimu ilma bi kayfiyatil mawsufi, to shi da aka siffanta zai lazimta a san yanda yake. Yace wa huwa far'un lahu, shi sanin siffarsa reshe ne na sanin zatinsa ai. Wa tabi'un lahu, shi sanin siffarsa yana bin sanin zatinsa ai. Fa kaifa tutalibuni, to yaya zaka neme ni bil ilmi da sanin, an gane, ka ce in gaya ma kana so ka sani bi kaifiyati sam'ihi, Da yanda jin Allah yake, kace in gaya ma kana so ka sani, kana nema daga gurina. Wa basarihi, da ganin Allah, kace kana nema in gaya maka yaya Allah yake gani. Wa taklimihi, da zancen Allah, kace kana nema in gaya ma yanda Allah yake zance. Wa nuzulihi, da sakkowar Allah din, kace kana nema na in gaya ma yanda yake sakkowa. Wastiwa'ihi, da daidaitansa, kace kana nema in gaya ma yanda ya daidaita. Wa anta la ta'lamu kayfiyata zatihi, kuma kai baka san yanda zatin nasa ai yake ba. Kaga yanzu da za a ce kaka mutum yake sakkowa, ai ka san yanda yake sakkowa. Saboda me? Saboda shi mutumin ai ka san shi. Ana cewa sakkowan mutum, kaga ka san yanda yake sakkowa, saboda me? Shi zatin mutumin ka san shi. An gane? Haka da za a ce sakkowar biri daga bishiya, kai ka san yanda yake sakkowa saboda ka san shi birin, ka san zatinsa. To shi yasa shi kuma Allah laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Shi Allah wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi Allah hal ta'lamu lahu samiyan. Shi ba a san haƙiƙanin kaifiyar zatinsa ba shi Allah. Shi yasa to yanda siffarsa ma take ba a santa ba. Shi yasa duk wani wanda kaji ya ce wai Ibn Taymiyya ya sako ya ce wai kan zuli haza, to ba a gaban Alkanawi zai faɗi wannan abu ba. Jahilai ya tara, jahilai ya tara. Shi yasa to mu koma mu ji. Kun ga duk wannan tsantsar tauhidi ne Ibn Taymiyya yake faɗi ko? Yanda ake mu'amalantar siffofin Allah, yanda ake mu'amalantar zati na Allah, yanda ake mu'amalantar ayyuka na Allah ba sa kama da na bayi kwata-kwata. Fa inna Allah laysa kamislihi shay'un la fi zatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi, inji Ibn Taymiyyah. To mu tambayi Shehu Tijjani, mu tambayi Shehu Tijjani, ga karatun zai zo. Mu tambayi Shehu Tijjani, mu shiga Jawahirul Ma'ani jibgege gashi nan, mu shiga. Ga topic ɗin, ku zo ku ƙwaci Shehu. Kun ga dai Ibn Taymiyyah ko? To da Allah ku zo ku ƙwaci Shehu, ga topic ɗin cikin Jawahirul Ma'ani. An gane? Cikin juz'i na 2, shafi na 183, daga nan kun ga daga nan ya ce wa ma'ana ƙauli shekhi fi salati, ya ce ma'anar faɗin Shehu Tijjani cikin addu'arsa, in ji wa? In ji Shek Aliyu Harazim. Wa ma'ana ƙauli shekhi fi salati Allahumma alhiqni bi nasabihi. To zai faɗi ma'anar. Sai ya ce ma'anahu, ma'anar wannan addu'ar da Shehu yake Allahumma alhiqni bi nasabihi, ya ce ma'anahu, ma'anarsa, huwa kaunuhu khalifatan anillahi, shine kasancewa Shehu halifan Allah fi jami'il mamlakatil ilahiyyati, cikin dukkanin mulki na Allah, wa bila shuzuzin, ba tare da keɓance ko iyakance wani abu ba. Duk inda mulkin Allah ya shiga to halifancin Shehu ya shiga. Ga siffar Shehu, ga yanda Shehu yake siffantuwa da Allah. Muttasifan, yana mai siffantuwa shi shehun, dan Allah ku duba, bi jami'i sifatillahi, da dukkanin siffofin Allah Shehu yake siffantuwa, halifan Allah. Muttasifan, kaji da kyau, muttasifan yana siffantuwa, mai siffantuwa ne shi da me? Bi jami'i sifatillahi, ba a bawa Allah komai ba, da dukkanin siffofi na Allah kakaf. Wa asma'ihi, da dukkanin sunayen Allah Shehu yana siffantuwa da su. Kai saboda tsananin ma siffantuwarsa da siffar Allah, hatta hamma saboda tsananin yanda ya kai gurin siffantuwa da siffofin Allah, hatta ka annahu ainuhu, kai ka ce ma shine Allah ɗin. Hatta ka annahu, ka kafu tashbihu ko laisa ka misli shay'un, ka ganin an karya ta ko, hatta ka annahu, ai kamar cewa shi shehun ma ainuhu, kamar ma shine Allah ɗin, saboda tsananin siffantuwarsa da siffar Allah. Dan girman zatin Allah nan menene? Dan Allah nan menene? Muttasifan bi jami'i sifatin lahi, a mai siffantuwa da dukkanin siffa ta Allah, Dukkani kakab. Dukkani kakab. Shi yasa a wani wajen suka ce ai shi walihi tuɓe shi ake, tsirara ake masa daga siffofi na mutum, kawai sai a zuba masa siffar Allah. Shi waliyi haka yake, tuɓe shi ake, tsirara ake masa. Eh, tsirara ake masa, siffarsa siffar Allah ce. Eh, tsirara ake wa wali a Tijjaniya, tsirara ake yi masa. Duk siffa ta mutum sai a cire masa, sai a sa masa ta Allah. Kaji fa, muttasifan bi jami'i sifatin lahi, mai siffantuwa ne shi da dukkanin siffa ta Allah. Wa asma'ihi, mai siffantuwa ne da dukkanin sunayen Allah, hatta saboda tsananin siffantuwar sama ka annahu, kai ka ce shi ainu shine ainihin Allah din ma, saboda tsananin siffantuwarsa da siffar Allah. Kaga wannan kafirci ne, kafirci ne wannan. Ibnu Taymiyya ya faɗi, fa inna Allaha laysa kamislihi shay'un la fi zatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi. Ballantana a ce wani muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'i, a ce hatta ka annahu ainuhu. A wani waje, a wani waje ya siffanta da siffar Allah? Da Allah ku zo ku ba mu. A wani waje ya siffanci da siffar Allah? Dan Allah ku zo ku gaya mana inda ya siffanci da siffar Allah. Dan Allah tsaya mu sa muku number kira. Dan Allah ku zo ku gaya mana inda ya siffanci da siffar Allah. Dan Allah kar ku gudu, dan Allah. Wala dole ne mu koyar da ku musulunci, dole ne mu koyar da shehunan ku musulunci. Kai muttasifan bi jami'i sifatillahi hatta ka annahu ainuhu, a ina ya zama kamar shine Allah? A ina ya siffanta da siffar Allah? Tsaya mu sa number kira. Ta WhatsApp kawai ake kira. Ta WhatsApp kawai ake kira. Shi yasa babu wahalalle wanda zai ce zai kare wannan barnar, shine wahalalle. Yanzu nan ma zamar da kai mahaukaci, ka haukace yanzu yanzu. Wallahi summa tallahi ka haukace in ka daka ta sa Alkanawi. Yanzu nan ka zama mahaukaci. Kai shehu za ka kare a gaban mu, ka bugo, ka bugo, ka bugo, ka bugo. Eh, muna jira a bugu. Akwai wani waje ma da Shehu Ibrahim ya ce Allah yana zama kamar yadda sarki yake zama. Yadda kaga yadda sarki ake sa masa kujera, in ji Shehu Ibrahim, ya zauna, to haka Allah ma yake zama, in ji Shehu Ibrahim. Ya kamata na nuna muku wajen shi ma. Kamar yadda sarki yake zama, Shehu ya ce haka Allah yake zama shi ma. Ake sa masa kujera ya zauna, to haka Allah ma ake sa masa kujera ya zauna. Ya tsaya in nuna muku wajen, kasace na yi wa Shehu sharri. Ku bari in nuna wajen da Allah. Ku bari na nuna wajen dan Allah, ku bari na nuna wajen. Kada su ce ne musu sharri. Wallahi ni ba ne muku sharri. Ina nunawa. Kai. To ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan wadawa muke magana?
Abdulkadir Hussein.
Malam Abdulkadir Hussein, muna jin ka.
Alhamdulillah, Allah da khairi.
Amin, kuma Allah ya saka muku.
Mu ma mun kasa muna ji, muna ta ji abubuwa, alhamdulillah. Yanzu dai to shi dai su ce zai hau zai wai da cewa ya ji karatu fa. Wallahi su wani ƙwaƙwalwa da yake gare su ba sani ko kwakwalwar kifa ko kwakwalwar dabbobi ne, wallahu a'lam, wallahi Allah ya sani. Mutum ya ji karatu ga an nuna masa abu da littattafai daban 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 daban, an shiga nan an fita nan an shiga can can, amma yau ya zai hau ya ce wai ai Ibn Taymiyya ma yana da irinsa kan jaki wannan, wallahi irin wannan sai ka rasa wani siffa na.
Ga shehun ka ya ce wai Allah yana zauna kamar yadda sarki zauna a kujera, kun bi da Allah gunkin na shi. Eh, ku akida ku ne sai sa kuka mai da ku wato shehunan ku gumaka yadda ku kuka mai da Allah subhanahu.
Ga wani yana kira, ban sani ba.
Saura gare ku.
Malam Ibn Hussein, ban sani ba, dan ka san mun fi so su su kira. Dan haka ma muke zama mu. Ku kam Allah ya taimake ku, kun gane addinin Allah. Tsaya su wani wanda suke kan wannan, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin ya rabu Allah.
Amin, amin, amin. Na ga wani yana kira ne. Ta iya yiwuwa ya mu yawwa, gashi nan. Allah na ga ya kira yanzu yanzu. To ya mu ci ina kiransa. To ina kiransa fa. To ya ɗauka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, na wuni?
An lafiya a gida, ya ibada, ya wajen naku?
Alhamdulillah.
Na'am.
Malam, kana fafatawa da mutane.
Ah, har na sauke wani ma na zata kai ma su ne.
Kai na isa.
Ai wallahi har na sauke wani ɗan uwa. Ina ganin ko na yi kamu.
Dam.
To Allah ya saka ma da alkhairi, kai ma za mu sauke ka.
Suna gam-gam.
Za mu nan na ga wani yana kira.
A Maiduguri nake gani mu ma muna fafatawa da su abun nan dan miskiniyan nan.
Eh, shugaban matsorata zaka ce na Maiduguri. To ga wani yana kira. Ku yi haƙuri, in dai muka ga cewa wani ya yi kira wasu ne. Da Allah ku ai kun warke ai, ku bari mu ringa ba su magani dan Allah. Ku bari mu ringa ba su magani, ga marasa lafiya ya kamata ku bar su a ba su magani. Ga wani nan. Wani ne na ga yayi. To wannan fa uwa shi ya katse. Ah, dan uwa fa kai kira yanzu. Wallahi kai kira. Amma abin ya bani mamaki kuma na ga kai ka katse. Kuma yanzu fa kai kira. Wallahi shi ya kira amma na ga ya katse kuma. To zan ƙara kiran ka in ji. Shi kira da kansa fa. To wallahi shi ya kira yanzu amma kuma ka ga na yi kiransa uwa katsewa yi. Amma tana shiga yanzu, ina ƙara kiransa. Malam Suleiman, ya kamata Malam Suleiman, gurin da Ibn Taimiyya ke cewa in mutum ya ce Allah ya iyaya Allah yake saukowa zuwa saman duniya. Malam Suleiman, ina ganin ka, ya kamata a yayyanke wa jama'a gurin nan. Dan wayannan ba sa tsoron Allah, sharri suke wa wannan bawan Allah ɗin Ibn Taimiyya. Ya kamata Malam Suleiman a yayyanke mana wayannan guraren. Insha Allah in kai yanke ni ma zan bi ka sai in je in ɗauko mi posting anan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, sai ka ɗaga murya.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Sunana Kabiru Baiwa.
Sunan kawa?
Kabiru.
Na'am, muna jin kamalan Kabiru.
To kuma ga ku kun zo 'yan ɗariƙa. Ka ji abin da Shehu ya ce?
Abin da?
Abin da Shehu Aliyu Harazimi ya ce, cewa Shehu yana siffantuwa da duk siffar Allah da duk sunayen Allah. Ka ji mun karanto cikin Jawahirul Ma'ani ko? Ai mun nuna, ka gani ko?
Eh to, matsalar da aka samu, ni na zo ne na ji ana neman mu.
Shine to ai abin da yasa ake neman ku kenan, cewa shehunku ya ce yana siffantuwa da dukkanin siffar Allah da dukkanin sunan Allah, kai ka ce ma shine Allah ɗin. To mu kuma kaga a musulunci ai ba mai siffantuwa da siffar Allah, ko Malam Kabiru?
Eh, gaskiya siffa dai da Allah ya tabbatar wa kansa ka ba mai siffantuwa da ita.
Sai dai shehu ko?
A'a, ai yanzu Malam Alkanawi, ni ban je karatun kuwa.
A'a
shi ne nake so a bani.
A'a, tsaya in jama yanzu in fassara. Cikin Jawahirul Ma'ani ne, juz'i na 2, shafi na 183, ya ce wa ma'ana ƙauli shekhi fi salatihi Allahumma alhiqni bi nasabihi. Sai ya ce ma'anahu, ma'ana wannan addu'a da Shehu Tijjani yake, inji Sheikh Aliyu Harazim, ya ce huwa kaunuhu, shine kasancewarsa a wallahi kuma ya sauka. Haba, kuma sai da kasa na fara janyo karatu kuma sai ka fece. Wallahi ya sauka, kuma ya ce fasu da ake nema ga su sun zo. To amma zuwan ai bai muku amfani ba, Malam Kabiru, tunda kun zo ba ku ƙwace shi ba, ai bai muku amfani ba, zuwan bai muku amfani ba gaskiya. Zuwan bai muku amfani ba. Allah. Alhamdulillah. Dan Allah ina jira, zan fa tashi fa. A zan tashi gaskiya. In dai ba za ku wannan ba gaskiya zan tashi. Zan tashi fa. A to Malam Kakisi abu akaramukallahu.
Malam Sheikh Alkanawi.
Akaramukallahu, ga Malam Kakisu jama'a ya bugu.
Dan da na so na saurari wanda ya bugo, Malam Alkanawi, ko zai tattauna, ya ce ana neman su. To kuma sai na ga ya tafi.
To.
Wato Malam Alkanawi, Allah ya saka da alkhairi da wannan namijin ƙoƙari. Kuma Allah ya sa masu fahimta su fahimta.
Amin.
Wallahi yan uwa, wannan karatun muna yin sa ne don irin yanda mutane suke ƙoƙarin cutar da al'umma.
Gaskiya ne.
Kaga Malam Alkanawi, wani abu da muka yi adalci ga mutanen nan. Ka ɗauko littafinsu Ifadatul Ahmadiyya Limuridi Sa'adatul Abadiyya, kana karantar da shi ta dan san aƙidunsu. Malam Anas ya ɗauko littafinsu, shi ma yana karantar da shi kyauta don a daɗa fito musu da aƙidar da suka ƙi fitowa da mutane hakikaninta. Sannan kuma ni ma ne karambani na ɗauko littafinsu Albayanu wa Tabiyin, shi ma na sa shi, Malam Alkanawi. Wallahi ina karantar da shi.
Wai malam, wai rusa ɗariƙa wai kuke so ku yi ne? Haba a karmu kallawo.
Kana ji? Ba rusa ta zami, abinda muke so zami mata mutane su gane abin da yake cikinta.
gyara za ku
Kawai shine manufanmu.
To amma malam, idan aka gane ai za a fita.
Cikinta.
Ana nan dai kawai ai za ku rusa ta
ake fita ba? Ba shi yasa ake fita ba? Ya na karasa Malam Lawan ya ɗauko ɗungurugum Jawahirul Ma'ani, shi ma yana karantar da shi kyauta kuma ana fahimta. To abin da nake so mutanen nan su yi, sabida suna ƙoƙarin su ce mu ma aƙidan mu ba aƙida ce ta musulunci ba ko? To abin da ya kamata su yi, dan Allah a samu wani ya ɗauki littafin Aqidatul Wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, dan Allah ya mana wannan ƙarar ya karantar da al'umma shi. A ɗauki littafin Kitabu Tauhid na Ibn Abdul Wahab, su ma su dinga karantar da al'umma shi. A ɗauki duk wani littafinmu na aƙida su karanta wa al'umma. Wannan shine abin da za ku yi mutane adalci don ku ba su su fahimci aƙida mai kyau. Abu na biyu, Malam Alkanawi.
Na'am.
Akwai wani karatu da wanda na ga karatun nan ya sa wani daga cikin wanda ka zauna ɗin nan da shi.
A.
Ai wannan mutum, Malam Alkanawi, ya kiɗime wallahi. Wallahi ya kiɗime. Wallahi ya kiɗime. Ni ban san ko ban sani ba ko wuridin nan idan an ba su wani lokacin yana motsawa ne ko baya motsawa. Dan ni a gani na shi bai yi tarbiyya ba.
Wa?
To amma sai na ga shi wannan mutumin da kuka zauna da shi ya yi tarbiyya ne?
Ka gaskiya daga dukkanin hankalinsa ya yi tarbiyya idan ba shi da cikakken hankali.
Allah.
Allah malam.
Ya yi tarbiyyatul azkar ko?
A ya yi ai daga gani.
To amma Malam Alkanawi, mutumin da ya tarbiyatul azkar amma yake canja fassarar da kai na Jawahirul Rasail.
Eh. To ai ka san sirri ne. Sirri ne ai.
A'a, Malam Alkanawi, da aka ji wani abu. Wallahi wanda ya tarbiyatul azkar, wallahi ba zai musawa Shehu Ibrahim abin da ya faɗa ba. Wato abin da ya ban mamaki ko, bawan Allah nan sai ce wai baka karanta baya ba. Wai baka karanta baya ba, wai gutsorowa kake yi. To sai ga shi ma da ya tashi bai karanta can baya ba. Amma ni yanzu zan dan karanto, da Allah ka dan yi min haƙuri a bani lokaci da dan karanto bayan. Kaga a nan wajen cikin Jawahirin Rasail inda ka karanto shafi na 69. Shehu yake cewa wa hadhihi ahadith, waɗannan hadisai as-sahiha allati hiya min jawami'il kalimi allati a'ata nabiyuna sallallahu alaihi wa sallam, kama anna minha, kamar yadda a cikin hadisan shine addini yusrun walan yushadda ad-dina ahadun illa galabahu. Kaga ya ɗauko sai ci gaba da wal kayyisu, mai hankali, man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Sai ce wal gafilu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanni ala Allah al-amani. Sai ce wa minha ash-shita'u. Ka gane ko? Yace rabi'ul mu'min. Kaga sai ce kasru naharihi fasamahu wa tala laylihi wa tala laylahu wa faqamahu. Sai ce wa minha, yana daga ciki. Kaga duk wannan yana kawo abubuwa ne na wasu hadisai ko? Yace al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta da hannunsa da abin nan, da harshensa da hannunsa. Wal muhajiru man hajara ma harrama Allah. Sai ce wa minha la imana liman la amanata lahu.
Wala imana
wala dina liman la ahada lahu. Ka gane ko? Sai ce ila gairi zalika min al ahadith. Kaga bayan ya kawo ya ce da wasu waɗannan daga cikin hadisai allati waɗanda kullu wahidin minha fiha salahu daraini, fiha salahu daraini. Wato kowace daga ciki wato akwai wato salahu darai, wato jin daɗin ko nagarta ta duniya da lahira.
Duniya da lahira, na'am.
To a gaba sai yayi kwama, sai ce ka san ana karatu, Mala Alkanawi, sai ana jero bayani sai aka sa full stop. Me ake nufi da full stop?
Zancen ya ƙare kenan.
Za a shiga wani.
Allah ya ma albarka.
Nukuta kenan.
Wallahi gashi sai sa full stop. Wallahi sai sa full stop.
To.
Sai ce wa alaikum bil auradi tijaniyyati. Kaga ya gama wancan.
Eh, ya gama.
Sai ce wa alaikum. Sai ce wa alaikum, kuma na hore ku bil auradi tijaniyyati. Da wuridai na Tijaniya. Menene wuridai na Tijaniya? Shine yanda suka ce istighfari ko?
Yanda suka ce.
Salatin annabi Ko?
da la ilaha illallah. Eh.
Sai ce fatimati auradi tarbiyati iya. Yace madalla da wuridai na tarbiyya, wuridan Tijaniya. Nan ma da ya zo mala Alkanawi, sai ya sa kwama, ga ta nan sai ya sa kwama ya uku.
Akramukallahu, nukuta ko kuma kwama, ka san wannan?
Nukuda, nukuda kai ya sa.
Okay, yawwa.
Sai ya sa
kenan full stop kenan, an gama.
Ya gama magana.
Eh, an gama waccan magana kenan. Okay.
Ka gane? Sai ce wa alaikum.
To.
Ga wata sabuwar magana. Sai ce ga wani horo na hore ku bil muhadathati. Da tattaunawa. Shine al muhadasa. Ka faɗa na faɗa. Hadis kenan, daga hadis aka sawo al muhadasa.
Na'am.
Kamar mutum biyu ko uku ko huɗu.
Eh, muhadasa ala wazni mufa'ala kenan.
Shine muhadasa.
Eh, mufa'ala.
Min babil mufa'ala. Eh, a babil mufa'ala kenan.
Na'am.
Yace wa alaikum bil muhadathati. Sai ce fi sha'anil khatimi Tijani. A sha'anin
cikamakin waliyai.
Tijani. Cikamakin waliyai. Yace a ahaba.
Yawwa, kaga shi yasa ya ce mata muhadasa. Saboda ai ma'a ahbabikum.
Ahbabikum, tare da
kai ka kawo ni na kawo.
Ma'ana wannan abun ko ana neman yan Tijaniya ne da su zauna kawai suna tattaunawa akan sha'anin Shehu Tijjani, ba wuridinsa ba fa, ba zikiri ba, ba komai ba, a'a, shi Tijjanin. Wallahi haka ake nufi a nan wajen. Dan nan wajen kaga malam Alkanawi, ba a yi maganar zikiri. Dan Allah mu dinga yi wa mutane, al'umma adalci. Cewa aka yi wa alaikum bil muhadathati fi sha'ani Muhammad, a'a, fi sha'ani Lahi, a'a, sai al-khatami Tijjani kawai, Shehu Tijjani shi za a tattauna. Wallahi haka aka rubuta. Sai ce ma'a, tare da ahababikum, masoyanku. Sai ce fahiya, ad-damiri fahiya ya'udu ila al-muhadathati fi sha'ani Tijjani.
aqrabil Gaskiya ne.
Sai ce fahiya, wato tattaunawa akan sha'anin Shehu Tijjani, afdalu, ita tafi fifiko min jami'il auradi. Kaga ai da baya ba an faɗi auradi ba?
Eh.
To sai aka ce to tattaunawa akan Shehu Tijjani shi ya fi fifiko min jami'il auradi, na gaba ɗayan wuridai. Afdalu min jami'il auradi.
Duka jami'.
Eh. To me ake nufi da aurad?
Shine dai
Wuridai, an faɗi wuridai a baya.
Su ne dai auradu tijjaniyati ɗin nan.
Tijaniyati ba?
Eh, su ne.
To da aka ce wa alaikum bil auradi Tijaniya, to ai an gama da shi.
Sai aka faɗi abin da ya fi shi.
Tattaunawa akan Shehu Tijani ya fi gaba ɗayan wuridin nan da za ku yi na Tijaniya. Wallahi haka yake ne. Yace khususan, musamman ma.
malam,
Na'am.
A ƙarasa malam.
Sai khususan, musamman ma fi Ramadana, a azumin watan Ramadana. Wato ku zauna a Ramadana maimakon yawan karatun Alkur'ani, kuna tattaunawa akan sha'anin Shehu Tijjani. To ya fi komai, kaga ya fi la ilaha illallah, ya fi salatin annabi, ya fi karatun Alkur'ani, ya fi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi.
Gaskiya, saboda ci aka yi min jami'il aurad, jami' yana daga cikin alfazul umum.
Daga cikin alfazul umum, ai ita ce ma jagaba na alfazul umum.
jami' Dukkan aka ce gaskiya.
Jami'i, jami'i, ina daƙiƙin nan ya zo ya ji jami'i, jami'il aurad. Haba malam, wai amma wannan malam, wallahi malam Alkanawi, wannan ba Allah daƙiƙi wallahi.
Daƙiƙi malam.
Jami'il aurad na
Daƙiƙi fa kace.
A wallahi tallahi daƙiƙi ne wallahi ba.
Wai Yarabawa suka ce, wai Yarabawa suka ce olodo. Eh, olodo ne zaka ce kenan iji Yarabawa.
To kana ji ba ka ce fahiya afdalu, fahiya afdalu min jami'il awrad. Sai ce khususan, musamman ma.
A
Fi Ramadana, a cikin watan Ramadan. To kaga wannan maganar ko? Yanzu wallahi ina zaune sai Malam Sunusi ya turo min wani kilif, ina buɗe shi. Wasu ne suke zikiri, ba Allah suke roƙa ba, wallahi Shehu Tijjani suke dukan ƙirji suna kiransa. Shehu Ibrahim.
Wayyazi billahi.
Wallahi tallahi, wallahi shi suke roƙa suna zikiri. Allah, wai sunan zikiri suke yi kai. Kaga waɗannan mutanen kuma gashi ga ila ilaha illallah.
Aka ramaka Allah, kaga wannan fassarar da kai, akwai wani babban shehu na ɗariƙa a Ghana. Wallahi yayi wannan fassarar. In ka sauka zan sa wa ai mutane. Wallahi yanda ka faɗi. Shi cewa yayi saboda ai shi Shehu Tijjani shine mahallin duban Allah ai.
Nazarul.
Dan shi ambatansa ambatan Allah ne. Wallahi haka ai ya ce ambatan Shehu Tijjani ambatan Allah ne.
To wannan abin da ya faɗa.
Shehu babba fa, babban shehu.
Wannan abin da ya faɗa ya ce ambatan Shehu shine mahallu nazrillah. Wallahi haka yake a cikin Jawahirul Ma'ani.
Kaji?
Shehu Tijjani shine bigiran duban Allah a ban ƙasa. Wallahi haka yake a Jawahirul Ma'ani. Idan wani ya musa za a zo a sa su gani. Shine mahallin duban Allah a ban ƙasa.
Inna lillahi wa inna
Kuma dama ai yana daga cikin khususiyar kudubi. Ai kudubi mahallu nazrullahi ne a wajen su. Kuma shi Shehu Tijjani ai shine kudubun kudubai.
Eh, qutubul aqtabi.
Ana kudubu Aqtabul wujudi haqiqatan ala sa'iril aqtabi qawli wa Aka yi faɗa.
qawli wa Hurmati tawassal bina fi kulli hawlin wa shiddatin
Aqisuka bil
ashiya'i daharan bihimmati ana limuridi hafizun ma yakhafuhu wa ahrisuhu min kulli sharrin wa fitnatin Muridi idza ma kana sharqan.
wa maghariban min kulli sharrin wa fitnati. Hafizun ma yakhafu wa ahrisu fi kulli sharrin wa fitnatin. Muridi idza ma kana sharqan wa maghariban agisuhu
Agisuhu idza ma sara fi ayi baldati. Inna lillahi wa inna
Me aka rage wa Allah a nan wajen? Me aka rage wa Allah?
Gaskiya babu.
Kuma Shehu Tijjani a cikin nan yana cewa wa huwa ma'akum haisu akhatartumuhu bi qulubikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana tare da ku duk inda kuka ɗarsa shi. Allah ne fa wa huwa ma'akum aina ma kuntum. To Shehu Tijjani ma sun bashi wannan, wa huwa ma'akum haisu akhatartumuhu bi qulubikum. Ai malam, wannan mutumin ban ga dan da zai iya kare
A wai wani wai mutumi ne malam wai kake nufi?
Manyan, kaga wannan maganar kamata yi manyan su zo su taba ta, amma sun san zurfin da yake ciki, sai su turo mana jahilai. Jahilai su zo suna bata larabcin. Ga yanda Shehu Ibrahim ya yi larabcin sa lafiya lau, ya fitar da littafinsa dalla dalla a gane, amma jahilai su zo suna canja wa Shehu Ibrahim magana, Shehu Ibrahim magana.
Wai ka san wani abu kuma? Jiya nan na haɗu da wani a TikTok, shi ka san abin da ya ce?
Eh.
Shi abin da ya ce malam, cewa ya yi shi ai da aka ce wai tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani, da aka ce wai fahiya afdalu min jami'il auradi, wai ana nufin irin wuridan nan kamar irin su addu'a saifi, wai su ake nufi. Wai ba ana nufin irin wuridin Tijjaniya kamar irin su la ilaha illallahu da salatin annabi ba, wai kamar irin su du'a saifi. To malam, tsaya ka ji falalar du'a saifi din. Tsaya.
To na.
Yawa, suka ce farko Sayyidina Ali, suka ce sai gashi zan karanto falalar na wannan du'a saifi wanda aka ce wai ma'ana tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani ba wai ya fi dukkanin wuridai irin su a'a, irin su du'a saifi ya fi. To tsaya ka ji falalar du'a saifi gashi. Gashi suka ce i'lam ya akhi, i'lam ya akhi salik, ka sani ya kai ɗan uwana da ka shiga hanyar Allah, waffaqani Allah wa iyyaka, Allah idatar da kai da ni, lima fi alkhair, ga abin da yake akwai alkhairi cikinsa. Sai aka ce anna du'a as-saifi, lallai ita du'a as-saifi min a'zamil ad'iyati fi tariqatina al-qadiriyyati, Yana daga cikin mafi girman addu'o'i cikin ɗariƙan mu ta Qadiriyya. Wa fi sa'ir turuqi al-ilmiyya, sa'an nan haka nan cikin sauran ɗariƙoƙi na ilimi. Sai aka ce wa huwa, shi du'a'u saifi ɗin shi min al-waza'ifil yawmiyyati fiha, yana daga cikin ayyuka na wazifa na kullun a cikin ɗariƙar. Sai aka ce wa huwa du'a'un mashhurun, shi du'a'u saifi ɗin nan addu'a ce shahararriya baina sadatu sufiyati, tsakanin manya-manyan sufaye. Shi du'a'u saifi wanda shi ɗin tattaunawa cikin lamarin shehu ya fi shi. Aka ce wa huwa du'a'un mashhurun, shi addu'a ne shahararre baina sadatu sufiyatu, tsakanin manya-manyan sufaye. Bal huwa, bari dai shi du'a'u saifi ɗin shi ɗin aka ce ashaharul ad'iyati alal itlaq, kai tsaye ya fi kowane addu'a shahara ma. Aka ce walahu min al-fawaidi, walahu min al-fawaidi wal fada'ili. Aka ce yana da falaloli, yana da fa'idodi shi mai du'a saifi ɗin, ma la ya'lamuhu illa Allah ta'ala, wanda falalolinsa da kuma fa'idodinsa ba wanda ya san su sai Allah. Wancan da yake ai ana nufin kamar irin su du'a saifi shine tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani ya fi. Kaga aka ce yana da falaloli da fa'idodi wanda ba wanda ya san su face Allah kaɗai. Sai aka ce wa huwa azimul lin nasarati alal a'da'i, shi mai girma ne ga taimako a bisa makiya. Shi du'a saifi din yana da girma kan taimako akan makiyanka. Sai aka ce walil hibzi min al balaya annazilati min as-sama'i wal kharijati min al ardi. Sa'annan shi du'a saifi din yakan kiyaye bala'o'i waɗanda suka sauka daga sama, masu sauka daga sama ko masu fitowa daga ƙasa. Shi wannan du'a saifi din. Aka ce kuma wa huwa azimun lissabati. An gane? Wa huwa azimun lissabati, shi wato babba ne dangane da tsayawa akan Allah, akan hanyar Allah, tabbatuwa akan hanyar Allah. Sa'an nan aka ce kuma wa quwwati sayri ila Allah. Kaga lissabati
Ƙarfi ne wajen tafiya wajen Allah.
Ila Allah, shi mai girma ne dangane da ƙarfi na tafiya zuwa ga Allah, shi du'a saifi din. An gane? Sannan sai suka ce wa man qara'a hadha al-hirz, dukkanin wanda ya karanta wannan hirz na shi du'a saifi, wa hafizahu ma'a nafsihi, ya kiyaye shi, an gane, tare da kansa, aka ce la yu'assiru fihi abadan kaidul aduwi, kaidi na maƙiyi ba zai taɓa tasiri game da shi ba har abada in ya kiyaye wannan shi du'a saifi ɗin. Aka ce kuma wa hufiza min sihir, za a kiyaye shi daga sihiri. An gane?
To kaga mala alkanawi.
A tsaya mana malam, ina zuwa.
Ina jin ka, eh.
Wa talsimi wa min at-tawaghiti wa aini su'i wal hayyati wal aqrabi wal asadi wal dhi'bi wa ghairi zalika. Aka ce ita wannan du'a saifi Kana ji, maganin kunama ce.
komai ma.
Maganin maciji ce. Maganin kambun baka ce. Maganin kura ne da waɗansu magungunan daban. To wannan da ya fassara ya ce ai abin da ake nufi fahiya afdalu min jami'il aura, da ana nufin kamar su du'a saifi, tattaunawa cikin sha'anin shehu yafi. Wato daga karanta du'a saifi wanda gashi maganin maciji ce, maganin kunama ne, maganin zaki ne, maganin kura ne,
gara ka tattauna akan sha'anin shehu.
Eh, gwara ka tattauna cikin sha'anin Shehu Tijjani.
To in ka tattauna akan sha'anin Shehu Tijjani, shi kuma ya fi wannan duk abubuwan ma da aka
Yawwa, kaga zai kare ka daga abubuwa da haka. E, fiye ma da haka, tunda ai ya fi shi.
Shine kana ji malam?
To yanzu Malam Alkanawi.
Malam.
Eh.
To da muka zo, kana ji, wani gida ai na shiga a TikTok ɗin.
Na.
Sai ya ce ai fassarar da ake nufi kenan. Ba wai dukkanin wuridai irin na salati, istighfar, a'a, irin su du'a usaifi. Sai na ce na sallama, na ce amma ya faɗi du'a usaifi ɗin. Wallahi malam ko du'a usaifi ɗin tsatsan shirka ne a ciki, dan farkonta shine rabbi adkhilni fi lujjati bahari ahadiyatika. Kaji fa, Allah ka shigar da ni cikin nutso na tekun kaɗaituwarka. Kaji fa, zai shige cikin mai kaɗai kenan, yanzu zai haɗe a cikin tauhidin Allah. Kaji fa, Allah ya shigar.
To Malam Alkanawi.
Eh.
Ka san da ike wannan abu na so nake na je ƙarshe a wannan risala din.
Na'am, akramaka Allah.
Da suka san sun yi kwaba a cikin risala din, ka je ƙarshen ta ka ji abin da suka ce. Sai ce wallahi da suka san sun yi kwaba, sai ce wanda ya yadda da abin da muka faɗa, musalliman, ya mika wuya, ala kulli man yaqifu, a duk wanda ya tsaya ala hadhihi sutur, waɗannan takaddu aka karanto, wa yasma'u, kuma ya saurari madmuniha, abin da ta kunsa, sam'u ta'ati, ka gane? Yayi mata sauraro ji na biyayya, daminan lahu salahu darain, an amince masa jin daɗin abin da jin daɗin duniya da lahira. Sai ce intaha, ya ce wassalam, sai ce wassalam, ya ce min imla'i Sheikh Ibrahim Alhaji Abdullahi a Tijjani bi Madinati Kaula. Yace wannan shine imla'in da na samu daga Shehu Ibrahim a Madina Kaulaha a shekara ta 1354 hijiriya. Wallahi tallahi abin da aka faɗa kenan. Wai amma wato ba Allah nan, ka san wani abu guda ɗaya abin da ya ban mamaki, malam Kano.
Wai tsaya, wai akramuka Allah, wai wani bawan Allah wai kake yin magana akai?
Wannan mutumin da ya karanta wannan abu ne, ka san inda ya fara ban mamaki?
A wai waye malam?
Allah zan roƙe ku, kada ku ƙara kula shi. Ka san abin da ya sa?
A wai waye malam?
Na san yana wannan wanda ka zauna da shi, ya sunansa, wanda aka zauna Isha FM ya kasa cewa komai, ya ta kiran Malam Anas.
Kai. Eh, akramuka Allah, ai ni ban san ma akan sa ma kake bata lokacinka ba.
A'a wallahi, to abin da yasa
A ai wallahi malam ni a ba
abin da ya bani dariya, tsaya ka ji mana, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Duk wannan bayanin malam da ka tsaya duk kana yi akan wannan ne?
Tsaya ka ji, tsaya ka ji abin da ya ban dariya. Wato abin da ya ban dariya da bawan Allah nan, ka gane, wallahi ka san ai na shigo na ce ya ban tausayi matuka, sabida abubuwan da aka karanto masa ni na san wallahi sun fi ƙarfin hankalinsa, sun fi ƙarfin tunaninsa. Na farko, a sannan yake sanin waɗannan abubuwan da ka karanto masa, asali bai san su ba, asali bai san su ba. Inda ya san su, to wataƙila yana da ta cewa a kansu, sai wannan tawilin. To abubuwan da ka karanto masa sannan kake sanar da shi su, to kaga bai san su ba. To tun da ya ga bai san su ba, sai ya kasa shiga ciki. To yanzu wannan abin da ya karanto ko zuwa suka taru suka yi masa imla'i, suka koya masa, suka ce ai ga abin da za ka yi tawili a nan. Bai san tini shehunsa a Ghana ma ya fassara ba. Kamar yadda wani daga cikin jahilin prof malam ya taba shiga, ina jin ko malam Musa ne Asadus Sunnah, yana bayani akan maganar Shehu Ibrahim da yake cewa wa inna khututi lil anami sa'adatun wa lam yashka yawman marra'ani wa khatiya.
Wa inna
Sai ce wa inna hududi, sai nemi ya rena wa Malam Musa hankali, wai hududi, wai lalle tsare-tsare na. Kaji jahili, shehunsa ya fassara da rubutun hannu, shi yana cewa tsare-tsarensa. Wato abin da yake faruwa, Malam Alkanawi, waɗannan yaran ko wato ridda suke yi a ɗarika in suna taɓa abin da muka taɓa.
Na'am.
Wallahi ridda suke.
Gaskiya ne.
Dan wanda ya musanta abin da shehunsa ya faɗa, ai yayi ridda a ɗariƙa, a ka'idar ɗariƙa.
Shehu fa kamar matsayin Allah fa yake fa a wajen su, a shehu lil muridi Fi darajati la ilaha illallah Muhammadur rasulullah.
To ka gane, Shehu Dahiru Bauchi, sai gashi muryar Shehu Dahiru Bauchi ya ce ga wata kuma wa inna hududi, lalle rubutun hannuna. Kai kuma kana cewa tsare-tsare. Kaga jahili. To yau kuma sai gashi an samu ka sanya wani shehi tun shekaru shekaru ya fassara wannan abin cewa a tattauna a tarihin shehu, a tattauna tsakanin ahbab. Kai kuma yanzu ka zo baka taba sanin wajen ba, baka je ka ɗauka a gaban shehunan naka ba, ka zo kana fassara ba inda shehunan suka karanta ba. Wato kaga abin da yake nunawa, mu ne muka yi karatun littattafansu a gaban shehunansu, muka zo muna gaya wa duniya. Su molanka suke, su ba su yi a gaban shehunan nasu ba. Kuma wannan mutumin da ya zo yana fassara wannan, Mala Alkanawi, in ya isa ya ɗauko mana wata murya ta shehunsu babba da ya fassara ga da yanda ya fassara. Mu gashi an kawo muryar wani shehunsu da ya fassara, ya ɗauko muryar wani shehi da ya fassara haka.
Ta anya ko babu.
Mutane kawai, wallahi babu, babu, babu. Ko kuma ya ɗauko wani sharhi da aka yi wanda yake nuna abin da ya faɗa.
Babu gaskiya.
Ga abu kirikiri an fassara, an kawo maka magana shehu. Ko da yake ina jin Mala Alkanawi wannan bidiyon da ka sa bai san da shi ba fa, ina jin. Dan inda ya san da shi da ba zai wannan kwaɓar ba. A wallahi bai san da shi ba. Wallahi inda ya san da shi ai ba zai saba wa shehu ba.
Wato akaramuka Allah.
Lil muridi fi darajati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ai ba zai saba ba.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye su malam. Eh, akaramuka Allah, za mu tashi tunda dai na ga sun isu bugu.
A'a, ba su bai bugo ba, ba su bugo ba.
Waye malam ai sai ya bugo?
Malam Alkanawi ba wanda zai bugo, ba wanda zai bugo.
Sai dai ina tashi nan su turo karnuka suna haushi.
To ai sai dai wannan, sai dai nan.
Amma malam, ka san wani abu?
Ka ban gaya maka abin da na fahimci, wata fahimta da na yi ba.
Na'am.
Ka san wannan, wai sai na je yana cewa wai kai Malam Alkanawi ka manta Isha FM da na shaƙe maka wuya. To kaga a nan wajen ka san wannan ba kansa ne ba wallahi. Wai kai ya shaƙe wuya, kai ka ji. Duniya tana kallon ka, ane ma tambaya ka kasa amsawa, wai kai ne kuma ka shaƙe wuya.
Allah malam, Allah malam, ni ban ɗauke shi mai hankali ba. Allah, Allah, wallahi mahaukaci ne.
A na yadda.
Allah wallahi mahaukaci ne malam.
Amma ni abin da bana, abin da nake so, Malam Alkanawi, a bar shi a mai hankalin.
Ah, to amma malam, amma malam, a lokacin yana yanayin fana'i ne.
gaskiya
A'a, a lokacin da aka zauna da shi a yanayin fana'i yake, ballantana a ce baya cikin hayyacinsa.
Eh, abin da ya sa Malam Alkanawi, ka san wani abu guda ɗaya?
Eh.
Wato shi aka ce tabar makunya da hauka ake naɗe ta.
A to kaga kenan har yanzu kana nan kenan.
Ka gane, ka gane, za ka ji mana, ka gane, ai shi yanzu abin da ya shiga tsaka mai wuya. Waɗannan karatun da aka yi masa, da ka bar shi da guda ɗaya, to sai ka ƙara ka kuma ƙarawa, to allura ce ta yawa.
Gashi ma yanzu na ma ƙara wani.
To ai ka gani, to ai ka gani, to waɗannan su ne shi ne dalilan. To kuma bayan ya tafi sai duniya ta ɗauka cewa ya zo ya kunyata ɗariƙa a gaban dubban jama'a. Eh, a gaban dubban jami'a ya kunyata ɗariƙa.
Gaskiya.
To sai suke ta kayya kayya a kansa. To kaga dole ya zo ya dinga cewa wai ya shaƙe maka wuya. Wai ya shaƙe maka wuya, wai ka kasa komai. Tun daga sanan nace kai wannan kuwa ya san abin da yake, ko san da ake yi ne ya shiga ya yi fana'i.
Eh, ko ya shiga jazaba.
Ya shiga jazaba, bai san me aka yi ba. To da Allah ya koma ya ji tattaunawa da aka yi, in ya dawo hayyacinsa, ya koma ya ji tattaunawa da aka yi, sai ya gane cewa yanzu a hayyacinsa yake, ashe ga abin da ya faru. Kaga bai kamata mutum ya dinga faɗan haka ba, mutane suna jin sa, kaga ai akwai matsala. Wato Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye su.
Amin malam.
Kuma Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta.
Amin, amin.
Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Ya Ubangiji, wannan abin da muke karantowa a littattafai, ya Ubangiji, ya Ubangiji, muna roƙon Allah ka fahimtar da waɗanda aka lulluɓe su Aka yi musu kura da fata akuya.
Amin. Allah ya Amin.
Aka lulluɓe su, ya Ubangiji Allah ka fahimtar da su. Allah ka fahimtar da su. Kuma wallahi Malam Alkanawi, ana fahimta. Wato Duk abin da ya tashi hankalinsu shine mutane ganewa suke, suna ta fita.
Ana fahimta. Gaskiya ne.
Eh, mutane suna ta ganewa, suna ta fita. To babban bala'in ya za a yi a tare na ciki kada su fita. Amma maganar fita, wallahi fita ake yi, wallahi tallahi ana ganewa. Wallahi dan kaga wannan magana ko, wannan magana wa alaikum bil muhadathati ko, ina hanya sai da wani ya kirawo ni. Yace da Allah malam, wannan maganar da Malam Alkanawi ya karanto, dan Allah tana cikin littafin dariƙa? Nace wallahi tana ciki. Yace a Ramadan, ya ce wallahi tana ciki, haka suka rubuta. Nace ai wa'annan mutanen mu mun kai munzalin wallahi ba za mu yi musu ƙarya ko ɗaya ba, saboda ai barna tekun suna da yawa. Ta ya za ka yi musu ƙarya a waɗannan barna tekun? Sai dai wasu abubuwan tsallakewa muke, ba ma faɗa. Yanzu ka ga nan Malam Anas yana magana, nace dan Allah ka tsaya, kada ka faɗi wasu abubuwa, saboda akwai abubuwan idan aka faɗa munin ya kai muni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wallahi.
Muna ɗan faɗo waɗannan kaɗan kaɗan ne saboda waɗannan marasa kunyar da ake turowa wai mu gani. Kaga ai yanzu Malam Alkanawi, waɗannan ba a littattafan ɗariƙa suke ba? Dan Allah me yasa su furu ba sa taɓa wajen?
Kai, ina malam.
A tambaye ka ne, me yasa dan Allah in dai ɗariƙan nan karantar da ita ake yi?
Saboda sun Sun san ba zai karu ba a ilimance.
Irin su Sheikh Sharif Saleh, irin su Prof Makari, irin su abin nan, me yasa yanzu ba sa taɓa wajen?
Eh wallahi malam, sun san ba zai iya karuwa ba.
Taɓa wajen ba.
Kaga kamar Sheikh Sharif Saleh da ya tabbata in ya faɗi abin da aka faɗi akan Salatul Fati cikin littattafan ɗariƙa zai ringa furta abubuwa na kafirci, sai ya dabara, sai ya ajiye
Wallahi
abubuwan da aka faɗi game da Salatul Fati cikin littattafan ɗariƙa, sai ya ƙirƙiro nasa. Shine wai asalin Salatul Fati wai na Sayyidina Ali ne.
Sai ya ƙirƙiro nasa. Eh, to kaga wannan nasan da ya kirkiro ko, shi ma kaga Malam Alkanawi, ka san wani abu, wallahi wannan abin da ya faɗa ko sai ya kare ta Shehu Tijjani.
A'a, sosai ma kuwa.
Wallahi saboda ka gane yana kirkiro nasa sai ya kare ta Shehu Tijjani.
Gafa abin da aka faɗi to ya san ba zai iya karuwa ba ne wancan.
Kaga ga mai ga mai hankali. Eh, ai ba zai karu ba. Kaga shi ai yana da karatu, ka gane? Kuma ya san ya karanta littattafan hadisi, kuma ya san cewa idan ya faɗi abin da ake faɗa dangane da Salatul Fati, ba makawa ta'arifin wahayi ce. To sai wallahi ta'arifin wahayi ne.
Gaskiya ne.
Wallahi ta'arifin wahayi ne, ba abin da zaka cire a ta'arifin wahayi.
Gaskiya ne.
Kawai wahayi aka yi wa Muhammadu Bakari kawai kenan, saboda an ce mala'ika ya kawo. To dama wa yake kawo manzon Allah wahayi? Ai mala'ika ne.
Kuma an ce zancen Allah ne, da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta.
Kuma aka ce zancen Allah ne. Eh, kuma aka ce a gaba kuma a cikin Addurratul Kharida aka ce wanda ma bai yadda zancen Allah ba ce to ba zai samu lada ba.
Bashi da lada.
Ba wanda yake faɗan wanda a cikin manyan ɗariƙa. Shiru suka yi suka lulluɓe. Shi yasa shi Sharif Saleh sai ya hutashe da kansa, sai ya ce ai asalin ta sai Bakar ce. Kuma ka san wani abu da zai baka mamaki?
A ta Sayyidina Ali ce. Eh.
Ta ya ce ta Sayyidina Ali ce. Ka san abin da zai baka mamaki?
A.
A matsayinsa na malamin hadisi, wannan hadisin ma na ya Allahumma ya da'iyal mad'uwat din, wallahi bai inganta ba. Kaga a ka'ida tarkon da ya shiga ko bai kamata ya fatawa da hadisin da bai inganta ba, da'ifun jiddan, dangana shi ma ga Sayyidina Ali.
Allah ya sa mu dace.
Dangana shi ga Sayyidina Ali, ba wanda ya inganta shi. Ibn Kasir ya kawo kuma ya nuna hadisin bai inganta ba saboda sanadin da ya kawo.
Allah ya sa mu Allah ya sa mu dace.
To kaga da ya kamata ya ce hadisin bai inganta ba, to amma tun da ya shiga tsaka mai wuya, gara yayi istidlali ya kafa hujja da hadisi da ifi da ya faɗi wancan bala'in da cikin Jawahir Ma'ani. Ya fi masa sauƙi, ya fi masa sauƙi da a ce ya faɗi wancan, to gara ya kafa hujja da wannan.
Eh, akar lawo.
Wannan shi ne. Allah ya
Allah ya sa mu dace malam. Amin, jazakumullahu khair.
Allah.
Eh, akar muka lawo, in muka bar shi malam karatu zai te mana har safiya. Eh, saboda akwai abubuwa da zai faɗi da yawa. Akwai wani wanda ya turo saƙo, za mu gani. Ok, to ina ganin zan tashi. Shine yanzu karatun yau Kamar yadda kuka gani, mun faro tun daga mazhaba ta ahli sunna wal jama'a. Mun karanto cikin littafin al-aqidatul wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, inda yake faɗin ƙa'idodi na ahli sunna wal jama'a: ba sa kamanta Allah da bayi, sa'annan ba sa ilhadi su kutsa cikin sunayen Allah da siffofin Allah, ba sa kamanta Allah ko ba sa kamanta siffofin Allah da siffofin bayi, saboda shi Allah ba shi da wanda ke kama da shi, saboda shi Allah ba shi da tamka, shi Allah kuma ba shi da kini. Ya ce wala yuqasu bi khalqihi subhanahu, ba a kiyasta Allah da halitta. Ibn Taymiyya ya ba da ka'idodi. Mun koma cikin littafin at-Tadmuriyya, wanda shi ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya yi bayani dangane da mutumin da zai ce yaya Allah ya daidaita, da irin amsar da za a bashi, da kuma mutumin dai da zai ce kaka Allah ke sakkowa zuwa saman duniya, da irin tambayar da za a yi masa shi ma a ce kaifa huwa. Fa'iza qala ana la a'lamu kayfiyata zatihi, qila lahu wa nahnu la na'lamu kayfiyata nuzulihi, idh al-ilmu bi kayfiyati sifati yastalzimu al-ilma bi kayfiyati al-mawsufi wa huwa far'un lahu wa tabi'un lahu. Yace fa kayfa tutalibuni bil ilmi bi kayfiyati sam'ihi wa basarihi wa taklimihi wa nuzulihi wa istiwa'ihi wa anta la ta'lamu kayfiyata zatihi. Wanda wannan ga dukkanin mai hankali Ibn Taymiyya ya kore abubuwan da suke cikin Jawahirul Ma'ani na cewa Allah yana siffantuwa da siffan bawa. Yanzu dai duk wanda zai ɗau wannan karatun ya yi raddi, to da Allah ya je cikin Jawahirul Ma'ani ya yi mana bayanin ƙaƙa akai Shehu yake siffantuwa da dukkanin siffofin Allah, ƙaƙa akai Shehu yake siffantuwa da dukkanin sunayen Allah, ƙaƙa akai Shehu ya zamanto kamar ma shine Allah, muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'i hatta ka annahu ainihu. Ku yi mana bayani, wannan musulunci ne ko kafirci? Nan nake cewa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.